Jiya ne ko? To, majalisi na 18 da muka ɗauko, kuma na ce ma dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mun lokaci ina da rai. Bayan shawarwarin da 'yan uwa suka bayar cewa za mu ɗauki ranar Lahadi, wanda suke bibiyar mu su ci gaba da bibiyar mu ta social media. Musamman yanzu da rikicin auren mutu'a ya taso da zuwajil mu'aqqat. Wayannan matsalolin sun samu, akwai buƙatar mu zo mu cikakken bayani da anwa'u. Wai shin auren mutu'an nan da ake ta magana ko zuwajil mu'aqqat, shin yana daga cikin wato auren raki da dama kafin musulunci ya zo akwai su, ko sai da musulunci ne ya zo aka ainihin wato same su? Yana da kyau sai ka gane wannan matsala ɗin. Kafin addinin musulunci ya zo, akwai kala-kala aure da ake yi, sun kai wajen kala 15. Ana ganewa? To, wanda suke bibiyan musu bi mu, zan yi bayani. Akwai nikahul wali, wanda shine annikahu shar'i da ake yi akan ka'ida. Sannan akwai annikahu alistibda'i, kaga kana buƙatar ka san wannan. Sannan akwai nikahul rahadi. Sannan akwai nikahul bagaya, nau'in aure na huɗu da ake a jahiliya. Sannan akwai nikahul shiga, biyar. Sannan akwai nikahul mukti, shida. Sannan akwai nikahul muta'ati. Tun kafin musulunci ya zo dama ana auren mutu'a. Sannan akwai nikahul badal, takwas kenan. Sannan akwai nikahul khidni, shine ittikhadul akhdan, shine wanda zaka ji Qur'ani yana cewa wala muttakhidani akhdan. Sannan akwai nikahul rayati. Sannan akwai nikahul asri was sabi, shine na 11. Sannan akwai nikahul mar'ati bi ghairi wali. Sannan akwai jam'ul mar'ati bayna az-zawji waz zina, jam'ul mar'ati bayna az-zawji waz zina. Sannan akwai nikahul muhallil bi suwarin jahiliya. Sannan akwai nikahul ibdal, 15. To, wa'annan suna ɗaya daga cikin irin aurarrakin da ake tun kafin zuwan musulunci. To, da musulunci ya zo, nawa ya rushe, nawa ya bari? Ta akwai buƙatar al'umma ta san wa'annan abubuwa. Wannan abin da na ga ana yi har da ƙarya da na ga wasu suna yi da sunan Malikiya. Sai kai kaga malami yayi naɗi sai ce maka ai Maliku, na fa karanta maganan Maliku a Mudawwana da su Alƙasim da su Sahanun. Ga Maliku ya buɗe kitabun nikahi a Muwadda, ya kawo hadisan cewa Annabi ya haramta auren mutu'a, amma mutum ko kunya bai ji, sai kaga ya ci naɗi. Kamar yadda na ga wani ɗan shi a Katsina maƙaryaci yana faɗa cewa wai na Asma'u ya sai da na Abubakar yayan na Aisha wai ta yi auren mutu'a. Wanda dama na faɗa muku na ce ɗan Shi'a abu uku yake ko ya ƙarya. Na kawo hujja a darasin da muka yi cewa ƙarya ta halatta a gurin ɗan Shi'a in dai zai iya gamsar da mutane a yadda da hujjarsa ta hanyar ƙarya, ko kuma abin da bai inganta ba ya kawo. Wanda galibin matsalolin da muke tattaunawa na tarihi, an kashe wani, an kashe wani, duk abu ne da ba su tabbata ba a cikin littattafan tarihi. Ko kuma abin da akwai shi ya inganta, amma ɗan Shi'a sai canja masa surar da kai san da yake baka rahoton ba za ka taɓa ganin abin ta fuska mai kyau ba. Shi yasa ba yadda za a yi ɗan Shi'a ya kalli Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar a matsayin mutanen kirki. A satin da ya wuce mun kunna muku a nan gurin ta saboda ƙofar da 'yan Shi'a suka buɗe, yau an waye gari Kirista na iya kafa kyamara ya la'anci Abubakar, ya la'anci Umar, ya la'anci Usman, sannan ya la'anci wa Aisha, ya la'anci Hafsa, Khalid bin Walid da sauran sahabbai, saboda in Shi'a sun riga sun buɗe wannan ƙofar. So wannan insha Allah za mu yi magana, watakila mu ɗauki ko da safe daga ƙarfe 10:30 na safe ranar Lahadi zuwa azahar mun gama, ko mu sa shi da daddare.
Yawwa, wannan tsarin da zamu kenan zamu ɗora, amma magana akan abin da ya shafi Shi'a da aƙidunta da wannan matsalar ta auren mutu'a, in na zo kanta kaca-kaca zan mata, kuma halitta tafan Shi'a sai na tafi. Ina da dogon bincike da ne a kanta da matsayin imamai a Shi'a. Abin da zai nuna muku cewa ƙarya suke, ai akwai abu guda biyu da na faɗa. Abu na farko, tare da falalar da auren mutuwa yake da shi a Shi'a, na Fatima duk darajarta da matsayinta har ta bar duniya bata taɓa yi ba. Ɗaya. To cikin a'imma guda 12, tun daga kan Sayyidina Ali, waye ya taɓa auren mutuwa a cikin su, kuma mai sunan matar? Ai yadda Allah ya ce law kana khairan la sabaquna ilayhi. Abu na biyu, cikin abin da na yi musu tahaddi kwanan nan, na ce tun da aka fara Shi'a a Najeriya, ko a unguwar da kake baka taɓa ganin ɗan da aka haifa a unguwar ba yana alfahari shi ɗan mutu'a ne. In kuma akwai ɗan Shi'ar da ya isa, gobe ya fito da 'ya'yan shi ya raba su gida biyu, ya nuna wa duniya ya ce waɗannan 'ya'yana ne na aure na dindindin, waɗannan kuma 'ya'yan mutu'a ne. Ko kuma shi ɗan da aka haifa ta wannan hanyar ya kafe kyamara ya faɗa wa duniya ya ce alhamdulillah, yana alfahari da wannan hanyar, kowa ya san cewa shi ɗan mutu'a ne. A gwada a gani. Yin haka, daga nan za ku fahimci su kansu ba su gamsu cewa ba an taɓa yi, Annabi ya faɗa kuma ya zo ya haramta, kuma muka yadda cewa wannan auren haramun ne ila yawmil qiyama. Wannan shine abin da ya shafi matsayinmu akan wannan matsalar. Waɗanda suke biye da mu a karatuttukan da muka yi dogaye, mun faɗi wato waɗanda suka biye da mu a darasin da ya gabata, na kawo banda maganin al'imamu Ali Zainul Abidina da Zainab ‘yar Sayyidina Ali, ‘yar uwa al'imamu Husaini, da Ummu Kulsum ‘yar Sayyidina Ali, da waƙe annan ta faru a gabansu, sun ce waɗanda suka kira babansu suka ce ya zo, su suka kashe shi. Bayan kawo maganan al'imamu Husaini da na jero da addu'o'in da ya kafin ya bar duniya, yana ce Allahumma hukum bainana wa baina qaumin, Allah kai hukunci tsakanina da mutanen da auna liyan suruna, suka ce mu zo za su taimake mu, summa adau alaina, sannan suka wuce gona da iri akan mu, sannan faqataluna, kuma suka kashe mu. Na kawo waɗannan addu'o'in a cikin littattafan 'yan Shi'a a gurare mabambanta. To shubhar da yanzu ya rage yanzu mu ƙarasa tattauna ta ita ce yanzu akan abin da ya shafi waɗannan matsalolin. Za mu ɗauki gaba guda biyu zuwa uku. Na farko, suwaye suka kama al'imamu Husaini hannu da hannu suka kashe? Na sha faɗa nake cewa kisan al'imamu Husaini ya shahara, amma masu kisan ba su shahara ba. Me yasa kisan ya shahara? Me yasa masu kisan ba su shahara ba? Ita ce tambaya. Da haka malamai suka ce waɗanda suka shahara a littattafan tarihi, waɗanda suka kama al'imamu Husaini hannu da hannu suka kashe, mutum biyu ne zuwa uku. Akwai Sinan bin Anas an-Nakha'i, akwai Shamr bin Zuljaushan. Wanda ya cibinci girman al'amarin shine Ubaidullahi bin Ziyad, shi ya sa su. Da Ubaidullahi bin Ziyad ɗin nan da aka ɗauko aka sa shi ya zama gwamna a Kufa lokacin. Yana gwamna a Basara. Mun ce muku waɗanda suka bi mu, Nu'manu bin Bashir sahabin manzon Allah ne. Da Muslim bin Aqil ya shigo cikin Kufa, ya fahimci ga abin da ya kawo Muslim, ana zuwa a ɓoye ana masa mubaya'a. Don Allah ku duba ku gani, kowace irin gwamnati a duniya, lokacin da aka ce akwai shugaba, wasu suka koma gefe suka ce ba su yarda da shugabancin wannan ba, wani za su naɗa, alheri za su kawo? Eh, shi yasa ga Annabi da Allah ke sanar da shi gaibu, yayi ta ba al'umma haƙuri, yana cewa ai haƙuri. Ansaru tunda ake a duniya ba taɓa samun wasu mutane ba, in ka cire muhajir, tare da takaddimin da Qur'ani yake musu. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna, sun yi faɗi min al-muhajirin wal ansar, da irin gudunmuwar da ansaru suka ba Annabi a Madina har Annabi ya isar da saƙon Allah. Ran da ya zo aka samu dukiya ta fai'u, Annabi ya ba wa'annan, ya ba wa'annan, ya ba wa'annan. Hadisi ya ce walam yu'til ansara shi, amma mutanen Madina annabi yana kallo ya ba su. Mai ruwaya ya ce ka annahum wajadu fi anfusihim, kaman sun shiga damuwa, iz lam yusibhum ma asaban nasu, saboda abin da aka ba mutane na dukiya su ba a ba su ba. Da annabi ya gane sun shiga damuwa, sai ce a kafa mai mumbari. Aka kafa mai mumbari, annabi ya hau. Bayan ya gode ma Allah, sannan ya kalle su ya ce musu: ya ma'ashar al-ansar, ya ku taron mutanen Madina, ya ce alam ajidukum dullala, ashe ban same ku kuna batattu ba, fa hadakum Allahu bi, Allah ya shiryar da ku saboda zuwa na. Ya ce musu wa'alatan, ban same ku talakawa ba, fa aganakum Allahu bi, Allah ya wadata ku saboda zuwa na. Ya ce musu kaza, ya ce wa kuntum mutafarriqina, ai na same ku kuna rarrabe, wannan na rigima da wannan, fa allafakum Allahu bi, Allah ya haɗa kan ku saboda zuwa na. Duk sanda manzon Allah ya faɗa abu, sai su ce Allahu wa rasuluhu amannu, Allah da manzon Allah sun mana alherin da ba za mu iya biya ba. To sai annabi ya ce inda kun so kuna iya cewa ai kaza da kaza da kaza da kaza. Sai manzon Allah ya ce musu laula hijratu, ba dan falalar da hijira take da shi ba da Allah da kansa yayi taqdimin ta Qur'ani, sai ya ce musu lakuntum ra'an min al-ansari, da na yi gurin a ce ni ma ina cikin ɓangaren ansar. Sai manzon Allah ya ce da duniya za ta dare gida biyu, ansaru su tsaya ɗaya gefen, mutanen duniya su tsaya ɗaya gefen. Annabi ya ce wallahi ina tare da ansaru. Sai ya ce duk mutanen duniya a gurina riga ce ta waje, amma ku a gurina riga ce ta ciki. Sai ce musu yanzu ba za ku yadda ba mutane su ɗauki dukiyoyi su koma da shi garinsu, ko kuma ku ɗauki manzon Allah ku tafi da shi garinku? Kaga manzon Allah yana nuna musu ko me wa'incan suka samu na duniya, in dai su suka ɗauki annabi suka koma da su, suke da riba. To shine manzon Allah ya ce a lokacin sai ya ce musu innakum satalqawna ba'di asara, bayana za ku ga handuma da babakere akan mulki, za ku ga da ciki. Sai ya ce musu to ku yi haƙuri, fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haw, har sai mun haɗu da ku akan taukin Kausara. To su wa'ancan da yake da gaske maganar annabi tana musu birkin, da annabi ya ce ku yi haƙuri, ka je ka bincika in kana ɗalibi na baka asami. Daga ran da annabi ya ce wa mutanen Madina ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku akan taukin Kausar, tare da gudunmawar da suka bayar addini ya tsaye, saboda haka ake kiransu ansaru. Dan Allah wa ya riƙe wani mukami a cikin su bayan annabi ya bar duniya? Ka je ka bincika. Wala tun da annabi ya ce ku yi haƙuri, shikenan. Kai kuma yanzu an shiga wani yanayi, in ka ce ma wani ya yi haƙuri, sai ya ce a kalli hularka a gani ai ƙyalli take. Kai wannan yanayin da ake ciki baka ciki, shi yasa ake to kakka haƙura, je ka sauke su. Ko kuwa kakka haƙura, je ka sauke su. To wa'annan mutanen guda biyu, da Sinan bin Annaka'i da Shamr bin Zuljawshan, wallazi tawalla kibarahu, wanda ya jibinci girman al'amarin shine wa? Shine Ubaidullahi bin Ziyad. Ubaidullahi bin Ziyad ɗin nan kuma da suka zo suka tayar da rigiman nan yanzu, Tusi malamin Shi'a a tarjamarsa a shafi na 54, tarjama ta 120 daidai, yake faɗa cewa yana daga cikin mutanen da a jiya suka tsaya aka yi rigima da Mu'awiya yana goyon bayan Sayyidina Ali, amma yau saboda munafuncin ɗan Shi'a an zo kuma ya karɓi gwamna ƙarƙashin gwamnatin Banu Umayya. Kuna ganewa? Shamr bin Zuljawshan Annamazi Ash-Shahrudi ya faɗa a littafinsa Mustadrakatu Ilmin Rijal Hadisi na Allama Annamazi Ash-Shahrudi, wanda wannan littafin Mu'assasatun Nashr al-Islami suka buga Qum shekara ta 1425 hijira. A tarjamar wannan mutumin yake cewa shi ma wannan yana daga cikin waɗanda suke tare da Sayyidina Ali a yaƙin Siffinu da aka yi, amma yau yana cikin waɗanda suka kama al-Imamu Hussein hannu da hannu suka kashe. A jiya kuma yana cewa shi ɗan shi a Sayyidina Ali ne. Muhammad bin Ash'as al-Kindi.
Yaƙi al'imamu Husaini da su a jiya ‘yan Shi'a Sayyidina Ali ne. Wa'annan mutum tara, wa'annan suna daga cikin wa'anda al-Mufid, mai malamin Shi'a, a littafinsa al-Irshad ya kawo. An fahimta yi? Da ya kawo sai yake faɗa cewa a cikinsu waɗanda suka jagoranci rundunar da ta zo ta yaƙi Sayyidina Husaini, Amr bin al-Hajjaj sai ya ce alal maimana, shine a dama. Shamr bin Zuljawshin shine alal maisara, a hagu. Azwarata bin Qais alal khayl, shi ya dawo rundunar waɗanda suke kan dokuna. Shanan Shafs bin Rabi alal rajala, shi ya jagoranci rundunar da take tafiya a ƙasa. Waɗannan fa ajiya duk suna da awar cewa su 'yan Shi'ar Sayyidina Ali ne. Eh, an fahimta ai. To yanzu idan an tambaye ka waɗanda suka fi shahara waɗanda suka kashe al-Imam Husaini hannu da hannu, mutum biyu ne: Sinan bin Anas an-Nakha'i, sai Shamr bin Zuljawshan. Ita gwamnati waccan lokacin, za mu zo mu faɗi me malamai suka faɗa dangane da Yazidu. Yazidu ba sahabi ba ne, a fahimci wannan da kyau. Kuma idan kariya ne, ba yadda za a yi ka haɗa darajar al'imamu Husaini da Yazidu, saboda ba uban Yazidu ba Mu'awiya, ba Yazidu ba, ko uban Mu'awiya Yazidu, sai da na Husaini ya fi shi. To kaga ba za mu zo ba ka tsaya kana cewa sai ka kare ɓangaren Yazidu a abin da ya tabbata cewa laifi ne ya yi a janibin al'imamu Hussein. Amma abin da muka ce, Yazidin nan ko arne ne, kama cire shi daga musulunci. Allah ya ba mu ƙa'ida cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin alami, kin wasu mutane kada ya sa ku ƙi musu adalci, ko da ba addinin ku ɗaya ba. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To a babi na adalci, abin da ya tabbata Yazidu ya yana da hannu, mu jingina mai yayi. Abin da kuma ba shi yayi ba ko bai yi ba, tuhuma irin wannan wacce take da alaka da salwantar ran wani, to tana buƙatar dalili tabbatacce kafin ka ce wane ne. Wannan shine insafin da mu muke buƙatar a yi. An fahimta a yi? Don haka farko mai saurari ya kamata ya sani me alaƙa ta ‘yan uwantaka tsakanin Yazidu da Imam Hussein. An fahimta? Yazidu ɗan Mu'awiya, wato idan ka tashi sunansa huwa Yazid bin Mu'awiya bin Abi Sufyan bin Sakar bin Har bin Umayya bin Abdishams bin Abdulmanaf. To sai ka lissafa ka gani daga kansa zuwa Abdulmanaf mutum nawa ne. To daga nan in ka ci gaba da tafiya, bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Galib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Shi ma Yazid nasabarsa tana take har zuwa ga Adnan, zuwa ga Annabi Isma'il. Idan ka dawo ta fuskar nasaban al-Imam Husaini, huwa al-Husaini bin Ali bin Abi Talib, wasmuhu wasmu Abi Talib mun faɗa anan Abdul Manaf bin Abdul Muttalib, wasmu Abdul Muttalib Shaybah bin Alhamd bin Hashim, wasmu Hashim Amr bin Abdul Manaf. To shi kuma al-Imam Husaini zaka ga daga nan, daga Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Yanzu da al-Imam Husaini da Yazidu, kana al-Husaini bin Ali radiyallahu anhuma ibnu bint Rasulillah, wa kana Yazid bin Muawiya min Bani Umayya, wa yajtami'ani, sun haɗu fi jaddihima, a kakansu Abdulmanaf bin Qusay. Kenan akwai relationship tsakanin Sayyidina Muawiya, tsakanin Sayyidina Hussein da Muawiya, ta fuskar sun haɗu a kaka shine Abdulmanaf. Daga nan dukkan iyayensu, daga nan ya dangana har zuwa ga Adnan, zuwa ga Annabi Ismail. Wannan ita ce nasabar. An fahimta? To sai mu dawo mai matsayin mutane bayan da yanzu ya tabbata cewa an kashe al'imam Hussein. Matsaloli guda uku aka samu a gwamnatin Yazidu. Daga ciki, kashe al'imam Hussein a gwamnatin da shi yake shugaban ƙasa.
Na biyu sai fitnatul harra da ta faru a Madina. Sannan na uku sai abin da ya faru a Makka. Wayannan su ne ababen da suka faru. Ɓangare na farko suna ganin cewa al-Imam Husaini qutila bi haqqin wa annahu kana kharijiyan ala al-imam wa arada an yashqa asal muslimina. Akwai ɓangare na farko da suke ganin kisan da aka yi ma al-Imam Husaini ya cancanta a mai, saboda ga shugaba na musulmi izo yi masa tawaye, har suna cewa wai Annabi ya ce man ja'akum wa amrukum ala rajulin wahid yuridu an yufarriqakum, wanda ya zo muku kun yadda da shugaba ɗaya yana so ya raba ku, an yufarriqa jama'atakum. Suka ce Annabi ya ce faqtulu wa ka'inan man kana, ku kashe shi kowaye. Sai suka ce wal Husaini arada an yufarriqa jama'atal muslimina. Lokacin to tunda akwai shugaba, al-Imam Husaini yana so ya raba musulmi, manzon Allah kuma ya ce ka'inan man kana, da haka uktuluhu fa kana qatluhu sahihan. Sai suka ce to tunda ya fito wasu sun ce ya zo sun naɗa shi shugaba a lokacin da aka yi shugaba, wannan kisan da aka mai daidai ne. To shine malamai suka ce wannan zancen nawasib ne. Wa hadha alqawl wa hadha qawlun nasiba alladhina yubghiduna al-Husayn bin Ali. An san an yi wata jama'a da ake ce mata nasibawa, wanda ana ce musu nasiba ne saboda sun kafa kiyayya da Ahlul Baiti. Kama babban abin mamaki, mu kuma 'yan Shi'a suna ganin duk wani Ahlus Sunna nasibi ne. Yanzu kwanan nan akwai wani malamin ɗariƙa da na tura mai littafin wannan malamin, Annasbu wan Nawasib. An fahimta yi? Barin ga littafin, yana cikin littattafan da na aika na ce a kawo mu, Annasbu wan Nawasib. Kaga sunan littafin nan, kuma kowanne ɗalibi yake wanda yake da alaƙa da ilimi da karatu ya bincika. Kaga Muhsin al-Muallimi ya rubuta littafin. Kaga littafin Annasbu wan Nawasib, kaga sunan littafin kenan. To za ka yi mamaki da yana lissafa nasibai, ya lissafa garuruwa na musulmi sama da gari 10 wani abu, ya ce dukkan waɗannan gari ne na nasibawa, makiya Annabi da iyalan gidan Annabi, daga ciki har da Hijaz, Makka da Madina. Cikin malaman da na yi summarizing cikin waɗanda ya lissafo a matsayin nasibai, tun daga kan sahabbai ya fara, ya faɗi Abubakar Siddiqu yana cikin nawasib, ya faɗi Umar, ya faɗi Usman, ya faɗi Aisha, ya faɗi Anas ɗan Maliku, ya faɗi Hassan bin Sabit, Zubair bin al-Awam. Kaga wannan ɗabaka ce ta sahabbai ko? Ya dawo kan Sa'id bin al-Musayyib, Sa'ad bin Abi Waqqas, Talhat bin Ubaidillah, al-Imam al-Auza'i, ke hadda al-Imam Maliku sai da ya sa shi cikin nawasi. Aje a karanta littafin nan za a gani. Al-Imam Malik, wallahi mai wannan littafin sai da ya lissafa Maliku ya ce yana cikin nawasi. Abu Musa al-Ash'ari, Urwatu bin Zubair, Ibn Hazm, Ibn Taymiyyah, Shamsuddin az-Zahabi, al-Imam al-Bukhari, Muhammad bin Muslim az-Zuhri, Al-Mughira bin Shuba, Abubakar al-Baqillani, Hamid al-Fiqhi, Muhammad Rashid Rida, Muhibbuddin al-Khatib, Mahmud Shukuri al-Alusi. Wannan cikin malaman da malamin nan ya lissafa, yayin da ya kawo mutum sama da 200, ya ce duk suna cikin nawasi. Yanzu al-Imam al-Bukhari hadisai nawa ya ruwaito na falalan mutanen gidan Annabi a Bukhari? Kitabu manaqib ya bubbude musu. Al-Imam Hassan na da shi, al-Imam Husaini na da shi, na Fatima tana da shi, sai da na Ali yana da shi. Amma duk da haka mutumin nan da ya tashi lissafa sai ya ce al-Imam al-Bukhari yana cikin nawasi. Haka ya faɗa. Sai al-Imam Maliku duk suna cikin nawasi, maƙiya Ahlul Baiti. To wannan kenan. Na taɓa yin wani karatu kuma yanayi zai bayar, na faɗa muku na ce sun ce sallar da ake yi ma Ahlus Sunna sallar munafikai ce. Sun ce a ƙa'ida in za a yi mutum sallah in ya mutu kabbara biyar ya kamata. Duk wanda kaga an yi mai sallah an mai kabbara huɗu, sun ce to alama ce ta munafiki. Kuma na ce in ɗan Shi'a ya zo kan gawar Ahlus Sunna ya zo jana'iza, na rantsi da Allah, na rantsi da kaɗaita zatin Allah, abin da ke rubuce a cikin Usulul Kafi gashi shine ɗan Shi'a ya ma Ahlus Sunna mummunan addu'a, cewa Allah ya cika kabarinka da wuta, Allah ya haɗa ka da kunamun lahira, Allah ya haɗa. Wallahi gashi cikin Usulul Kafi.
Eh? Allah ya kiyaye. To kaga wannan kauli ne na Nawasi. Sannan wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, kitabu hukumi man farraqa amr al-muslimin huwa mujtami'un, hadisi na 1852. Zance na biyu su ne sun da suka ce huwal imam alladhi tajibu ta'atuhu, ai tun farko shine shugaban da ya wajaba a yi masa da'a, wa kana yajibu an yusallama ilaihi al-amr, wa huwa qawlu Shi'a. Suka ce tun farko ai shine ma shugaban da ya kamata abu, ba wanda ke kai ba. Da su Shi'a dama suna ganin ba wai Yazid ba, ko Abubakar da Umar ba su isa ba, ballantana Yazid. Ba magana shi ake ba. Sannan kuma da'a mutalaka, irin yadda za a ba Allah da Annaba haka za a mu kuma ahli sunna, Allah ya sa muna da cikakken yanci ta yadda muka fahimci ba wanda Allah ya ɗora mana mu bi shi 100% sai manzon Allah. To magana ta uku su ne ahli sunnati wal jama'a, waɗanda suka ci wato qutila mazluman, an kashe al-Imam Husaini an zalunce shi. Walam yakun mutawaliyan lil amr, ay lam yakun imaman, ba shugaba ba ne a lokacin. Wala qutila kharijiyan, kuma ba a kashe al-Imam Husaini a matsayin ba khawariji ba, bal qutila mazluman shahidan, an kashe al-Imam Husaini yana shahidi, kamar yadda Annabi ya ba da labari shi al-Hasan wal Husainu sayyida shababi ahlil janna. Shi yasa Ibnu Taymiyya da izo yake cewa in ka kalla al-Imam Husaini, ko da Annabi ya bar duniya, an haifi wannan an yi hijira da shekara 3, wannan da shekara 4 a Madina kenan. Da Annabi ya bar duniya, al-Imam Hassan zaka ga kwata-kwata shekarunsa bai wuce 7 ba, al-Imam Husaini 6. Dan da yawan mutane fa sun ɗauka da Hassan da Husaini tagwaye ne ba. Ba rana ɗaya suka zo duniya ba. Tsakanin wannan da wannan akwai shekara ɗaya. Al-Hasanu, Al-Husainu tasgiri ne na Hassan, kamar yadda zaka ce Al-Kabiru ka ce Al-Kubairu, As-Sagiru As-Sughairu, Al-Hasan Al-Husainu. To sai da yawa sai suka ɗauka ko tagwaye ne. Kai ma 'ya'yanka in ka ga dama ba sai an haife su rana ɗaya ba. An haifi na farko ka sami Hassan, na biyu ma in ya zo daga baya ka sami Husaini. Ana yi, an fahimta yi. To shine ya ce hikiman jarraba su da waɗannan matsalolin bayan Annabi ya bar duniya. Yanzu ba su yi hijira ba irin yadda babansu yi, ba su ci karo da matsaloli ba irin yadda babansu sai da na Ali yi. To Allah madaukakin sarki sai nufin ikarrama su da wannan matsayin bayan Annabi ya bar duniya. To sai Allah ya jarrabe su da wannan ababen da suka biyo baya. To wannan al-Imam Husaini kafin ya rasu, lokacin da ya je Karbala, ababe guda uku sun faru. Ya nemi cewa mutanen da suka tare shi su ba shi ɗayan uku. Na farko shine an yi khalla sabiluhu fa yarji ila al-makan alladhi ja'a, ko dai su ƙyale shi ta inda ya zo ya koma, ko su ƙyale shi ya tafi boda inda sojojin musulunci suke yi jihadi tare da su ya rayu a can, ko kuma su ƙyale shi su ba shi dama ya tafi ƙasar Sham ya je ya samu Yazidu ya masa mubaya a can. Suka ce zaɓi ko ɗaya ba za su ba shi ba, a nan suke so, ga abin da yake so, ya ce shi kuma ba zai ba. Wannan yana daga cikin abin da abin nan. To akwai maganganu kamar yadda na faɗa waɗanda suke da alaƙa da tarihi, wanda ku duba da ke ku gani. Na faɗa na ce duk wanda bai san me ya faru da musulunci ba daga sanda Annabi ya rasu zuwa hijira shekara 61 nan, duk bannan da aka yi ma addinin musulunci a nan ɗan tsakanin aka yi. Akwai mutum huɗu da muka faɗa, akwai Lutu bin Yahaya, akwai Umar bin Saif, akwai al-Imam al-Waqidi. Wa'annan duk maƙaryata ne, kuma malamai sun zo sun cika littattafansu da shi. Amma abin da muke cewa, su malamai a baya ba su ɗauka fa al'umma za ta lalace haka ba. Aikinsu ne kawai suna ganin su kawo maka abu da isnadi su ƙyale ka. Kai idan ka zo, to aikinka ne ka je ka bincika ka gani ya inganta ko bai inganta ba. Na sha ba da misali, na ce ka ɗauki hadisin innamal a'malu bin niyyati a farkon Bukhari, kitabul bad'il wahyi, wanda al-Imam al-Bukhari iti haddasana al-Humaydi bin Abdullahi bin Zubair, kaga mutum na ɗaya kenan ko? Qala haddasana Sufyan, mutum nawa? Qala haddasana Yahya bin Sa'id al-Ansari, mutum nawa?
Qala akhbarani Muhammad bin Ibrahim at-Taymi, mutun nawa? Annahu sami'a Alqamah bin Waqas al-Laysi, mutun nawa? To a je kan sahabi, shi kuma sai da na Umar zai ce sami'tu Rasulullahi. A ka'ida, idan malamin hadisi ne ke karatu da ya faɗi wannan ko ɗalibin hadisi, shi ya san wa ake magana a kansu daga jin mazajen. Kafin a je ma a ce annabi ya ce, ya gane maganar ta tabbata ko bata tabbata ba. Kuna ganewa? Saboda yanzu mutum na farko da ya fara da shi Abdullahi bin Zubair al-Humaidi, shine al-Imam al-Humaidi. Laƙabin da ya shahara da shi kenan al-Humaidi. Ya rasu hijira 219. Ɗaya kenan. Na biyu akwai Sufyan bin Uyayna, ya rasu hijira 198. Mutum nawa? Biyu. Na uku akwai Yahya bin Sa'id al-Ansari, ya rasu hijira 146. Mutum nawa? Uku. Akwai Muhammad bin Ibrahim at-Taimi, ya rasu hijira 121. Huɗu. Sannan Alqamata bin Waqqas ya rasu hijira a lokacin khilafancin Abdul Malik bin Marwan ya rasu. To za a je kan Sayyidina Umar, shi kuma sahabi ne, daga nan zai ce annabi ya faɗa ni. To a ƙa'ida malaman hadisi a da ko isnadi suka kawo da tarihi suka ce wani ya faɗa, wani ya faɗa, abin da suke ɗauka, kai da kake sauraron su zaka je ka bincika ka gane mutanen kirki ne ko ba mutanen kirki ba ne. Daga mazajen da aka ce sun ba da labari, da ka samu a ciki akwai wanda suka ba da labari amma suna da matsala, sai ka gane cewa wannan labarin bai ma tabbata ba. Kuna ganewa? To ba su san Allah zai kawo wani zamani ba da mutane za su daina karatu. Wani yanzu idan da za a sa Bukhari a zo karatun nan, duk sanda aka zo kan isnadi sai ka tsaya kaya bayani. Wani zai ce ala gafarta malam, ɓata lokaci ake. A tsallake an wane an wane, mu tafi mu je mai annabi ya ce. Zai ɓata lokaci. To wannan yana ciki. Shi yasa al-Imam al-Qahtani a cikin nuniyarsa yake cewa la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banani. Sai ya ce irwal hadith al-muntaqa, irwal hadith al-muntaqa an ahlihi, siyama dawil ahlam wal asnan. Sai ya ce kabn al-Musayyib wal Ala'i wa Malik wal Lays wal Zuhri aw Sufyana. Wa hafaz riwayat Ja'far bin Muhammad fa ka'annahu fiha ajallu makani. Wa hafaz li ahli al-bayt wajib haqqihim wa arif aliyan ayyama irfani. La tantaqis wa la tazid fi qadrihi fa alayhi tusla an-nar ta'ifa ko tasla an-nar ta'ifatani, idahuma la tartadihi khalifatan wa tadassuhu al-ukhra imaman sani. ولأن زنادقة الجهالة إنهم أعناقهم قلت إلى الأذقان، جحدوا الشرائع والنبوة واقتدوا بفساد ملة صاحب الإيوان. Sai ya gama sai ce la tarkananna ila rawafid innahum shatamu sahabata duna ma burhani, la'anu kama bagadu sahabata Ahmad wa wadadahum fardun alal insani, hubbu sahabati wal qarabati sunnatun alqa biha rabbi idha ahyani. Haka Imam al-Qahtani ya ce cewa la taqbalanna min at-tawarikh, kada ka karɓa in dai na tarihi ne, kullama jama'ar ruwatu, duk abin da masu ruwaya suka tara, wa qatta kullu bayani, duk abin da hannun yatsu suka tara. Ba kawai da an zo an faɗa an ce a tarihi ba shikenan sai a sallama. Na ba da misali satin da ya wuce, na ce duk wanda ya baka labari ya ce maka wani abu ya faru a wata unguwa, a wajen wane abin ya faru, Allah in ka tashi kana neman labari, da ka buga mashin ɗinka yanzu daga nan ba za ka iya zuwa unguwar ba ka samu wanda aka ce abin ya faru da shi. Kana iya gano gaskiya abin ko baka iya ganowa? To haka malamai da suke kawo abu da isnadi matsayinsu kenan. Amma galibi wata matsalar ta tarihi mutum ne kawai zai ce maka wa hikiya an hikaito, wakila an ce. To waye ce? To sai ka shiga laliban waye ce, sai ka rasa to waye ce din. Ana ganewa? Sai ce irwal hadithul muntaqa, ka ruwaito hadisi zababbe an ahalihi, daga ma'abuta ilimin hadisi, siyama musamman madawil ahlam wal asnani, ma'abuta hankali masu tunani. Sai ce kabnul Musayyib wal Ala'i wa Malik wal Lays wal Zuhri aw Sufyana. Sai ce wa hafaz, ka haddace ka kiyaye riwayat Ja'far bin Muhammad, faka fakamanu fa makanuhu fiha ajallu makani, saboda yana da matsayi babba a wajen Ahlus sunna.
Al-Imamu Jafaru Sadiq, 'yan Shi'a da suke cewa mazhabar Jafariya suke bi, ƙarya suke. Mun faɗa mun ci yadda yake jikan Sayyidina Ali ta ɓangaren uba, jikan fa Sayyidina Abubakar ne ta ɓangaren uwa ba. Sai ya ce wa hafaz li ahlil bait, ka kiyaye wa mutanen gidan Annabi wajiba haƙƙin su da ya zama wajibi a kiyaye. Sai ya ce wa arif aliyan ayyama irfani, ka san Sayyidina Ali sanin da ya dace. La tantaqi daraja wala tazid fi qadrihi, kada ka tauye shi, sannan kada ka rage masa daraja. Sai ce fa alaihi taslan nar ta'ifatani, akan ɓangare mutane biyu sai sun shiga wuta akan Sayyidina Ali. Yace ihdahuma, ɗaya daga ciki, la tartadihi khalifatan, bas yadda khalifan manzon Allah ba ne. Wa tanussuhu al-ukhra ilahan sani, wasu kuma su ɗauki matsayin Allah su ba Sayyidina Ali. Ai rashin yadda da shi ne aka samu Abdurrahman bin Muljam al-Khariji ya zo ya kashe shi. Sai yake cewa wal an ka tsinewa zanadiqatul jahalati, zindiƙai jahilai, innahum a'naquhum gullat ila al-adqani. Sai ya ce jahadu shara'i, sun musanta shari'a, wan nubuwata, da annabta, waqta daw bi fasad millati sahibil iwani. Da ya gama sai ya ce la tarkananna ila rawafi, da ka karkata zuwa ga yan Shi'a, innahum, su yan Shi'a, shatamu sahabata duna ma burhani. Haka suka mayar da addinin su tsinuwa ga sahabban Annabi babu kowace irin hujja. Sai ya ce la'anu kama bagadu sahabata Ahmad, lu'inu, sai aka tsine musu kamar yadda suka ƙi sahabban manzan Allah. Sai ya ce wa wudaduhu, kuma gaba da wa'annan mutanen, fardun alal insani, wajibi ne ga mutum. Sai ya ce hubbus sahabati wal qarabati sunnatu alqabiha rabbi ila ahyani. San sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma san gidan mutanen gidan Annabi, wannan sunna ne da Allah ya sa ahli sunna suke rayuwa da shi matuƙar suna da rai. Wayannan shine ababen da suka faru. Ta wancan darasin da ya gabata, cikin abin da muka gabatar na abin da ya shafi tsinuwa ga abokan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan mutumin mun faɗa, mun kawo addu'a da yake cewa ana yi a addinin Shi'a, kuma wannan addu'ar idan ka yi ta ka tsinewa Abubakar da Umar, daidai kake da wanda za a ba shi lada ya jefa kibiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka ya faɗa. Bari ku ji abin da wannan ɗan Shi'an yake faɗa. Addu'a ce za ka yi, a cikin addu'ar ka tsinewa Abubakar, ka tsinewa Umar, amma ladan da za a baka daidai yake da ladan da wanda ya jefa kibiya a yaƙin Badar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka wannan ɗan Shi'an ya faɗa. Wannan addu'ar shine ainihin wato matsayinta, daidai kake da wanda in yi wannan za a bashi wanda yi wannan tsinuwar. Don ba addinin shi abu, ban san inda addinin Musulunci ya zama ba, ko shi ɗan ban san inda aka ce ba in ka tsine mai ka zauna kai ta tsine mai, lada Allah subhanahu wata'ala zai baka. Ban sani ba ni dai. In akwai wani wanda ya sani a karatu, to da Allah sai ya fa'idantar da mu, sai mu gane inda aka faɗa haka a karatu. Wannan shine abin da mutanen nan suke ainihin wato yi da sunan addinin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ainihin wato shi. Wannan in ban gan shi ba kawai sai in tsallake, amma na tabbatar akwai shi, na taɓa kunna shi. Ban yi tansikin cewa zan kunna bidiyon ba, amma akwai bidiyon da lallai wannan yake faɗar wannan magana cikin maganganun da yake yi na tsinuwa da la'antar sabon Annabi. Bari zuwa ƙarshe zan kunna shi in na iya ganin shi. Yanzu al-Imam al-Qahtani ya sake cewa wailul wal wailul lirrakbi alladhina sa'au ila Usman faktama'u ala al-isyan. Sai ya ce wailul liman qatala al-Husayn fa innahu qad ba'a min maulahu bil khusran. Sai ya ce lasna nukaffiru musliman bi kabiratin fallahu zu afin wa zu ghufran. Ya ce wal wailu, Bala'i ya tabbata lirrakbil ladina sa'au ila, ga ayarin jama'ar da suka yi aiki, ila Usmana, zuwa gidan Usmana. Mun faɗi kisan da aka yi wa Sayyidina Usman. Fastama'u, suka taru, alal isyani, akan saba ma Allah. Yasa duniya ta ji da kyau, al-Imam Hussein ya cancanci a tausaya masa akan kisan da aka yi mai, amma Sayyidina Usman ya fi cancanta a tausaya mai sama da al-Imam Hussein. Da wannan kiran shi aka yi, aka ce ya zo. Wannan yana gida, aka zo gaban matar shi da azumi a bakin shi, yana karatun Qur'ani, aka kwantar da shi, aka yanka shi. Shi yasa Hassan bin Sabit yake cewa da ko bi ashmatu unwan sujud bihi, sun yanka dattijo wanda kansa ya cakuɗa da farin gashi da baki, ya qata'ul layla tasbihan wa qur'ana, wanda yake yanke dare yana ma Allah da karatun Qur'ani da tasbihi. Haka suka zo har gida aka kwantar da sai na Usman aka yanka shi. Yasa ya ce wal wailu lirrakbi alladhina sa'au ila Usman fashtama'u alal isyani. Sai ya ce wailul liman qatala al-Husaina, bala'i ya tabbata ga wanda suka kashe al-Imam Husaini, fa innahu, duk wanda yake da hannu a ciki, kad ba min maulaha bil khusrani. Sai ya ce lasna nukaffiru musliman bi kabirati, amma wannan kabira ne, ba ma kafarta musulmi saboda aikata kabira, fallahu zu afin wa zu gufrani. To sai maganar cewa Yazidu shi ya ba da umarnin aje a kashe al-Imam Husaini. Zan kawo maganganun malamai da na ajiye kamar malami guda 10 wani abu, amma na tara su da yawa. Mu ɗauki Shekul Islam bin Taimiyya a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqd kalam Shi'a wal Qadariyya, a fasali na biyu, fi raddi ala ulama Shi'a fi mas'alatil imama, a juz'i na 4, shafi na 472 da shafi na 473, yake cewa ta haƙiƙin wato taba'atun Jami'atul Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya, Majma'ul Malik al-Fahd, bugu na farko wanda aka buga 1406 a shekara ta miladiyya 1960 da 86. Ibn Taymiyyah ya ce walam ya'mur Yazid bi qatl al-Husayn. Babu wanda ya sai kawo maka da magana tabbatacciya da isnadi ingantacce inda Yazid ya ce a ji a kashe al-Imam Husayn. Wala azhara al-farha bidhalika, kuma bai bayyana farin ciki ba sanda abin ya faru. Wala ussisat sabaya, wala usi'atis sabaya bayna yadayhi. Labarin da ake kawowa a ce an koro mutanen gidan Annabi, an kawo su Sham, ya musu kaza, ya musu, ya ce duk ba a yi babal naha an qatl al-Husaini, ya hana a kashe al-Imam Husaini, wa azhara ta'alluma li qatlihi, ya ma bayyana bakin ciki lokacin da labarin kisan al-Imam Husaini ya zo. Wa baka hina balagahu maqtaluhu, yayi kuka san da labarin kisan Husaini ya zo. Wa karama ala baiti, ya girma mutanen gidan Annabi. Wa raddahum, ya mayar da su, ila baladihim, zuwa garin su. Ainan ta fuskan nasaba na faɗa muku ta yadda aka haɗu da al-Imam Husaini da Yazid ko dukkan su Qurayshawa ne. An fahimta yi? Sai ce lakinnahu istabaqa Ibnu Ziyad, sai dai gwamnan da ya wannan ta'addancin ya bashi, walam yu'aqibuhu ala fi'lihi, bai masa uquba ba bayan wannan aikin ya faru. Sai ya ce fadhalika fasara zalika sababan li ta'ani man ta'ana fihi, sai zama wannan shine sababin da zai sa a soki Yazidu. Gwamnan da abin ya faru lokacin yana gwamna da abin ya faru, wanda suke biye da mu mun kawo maganan Sa'ad bin Abi Waqqas. Ƙarar shi aka kawo wajen sai na Umar, aka ce bai iya sallah ba, wasu suka mai sharri, amma sai da Umar ya naɗa kwamiti ya ce a je a bincika. To dawo masala Najeriya ka gani da kyau. Ai muna da shugaban ƙasa ko? Tsakaninku da Allah kai wa shugaban ƙasa adalci, duk abin da ya faru a jihohi shugaban ƙasa ne yake da hannu? Ko gwamnonin suna yin abin da ba tsarin shugaban ƙasa ba? Ka ɗauki tsarin magana fili. Wani da yawa bai san cewa a tsarin gwamnatin tarayya ba a yanzu gwamnoni a jihohi sun fi ƙarfi akan fili fiye da gwamnatin tarayya. In ka ga gwamnatin tarayya na da fili a jiha, gwamnati ce ta bata. Eh, ke yasa yanzu masallacin nan a ƙa'ida in gwamnati ta ga dama, ginin ne kawai naku, filin nan ba naku ba ne.
Tana yanzu ta ce tana buƙatar gurin nan, ginin a mai kuɗi a rushe shi, a kwashe filin, abin mata kayan ta nata. Shine tsarinsu ko? Sai ya ce to wannan kenan. Al-imam az-zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, a tarjamatu wasirati Yazid bin Muawiya, a juz'i na 4, shafi na 37 da 38, wannan ta haƙiƙin Sheikh Shu'aibu Arnaud, mu'assasatul Risala da suka buga Beirut, Lubnan, a bugu na 1000 shekara da 405, wanda aka buga 1985. Ga maganan da Imam Zahabi ya ce: wa amma Yazidu fama nuhibbuhu wala nasubbuhu, ba za mu so shi ba, ba za mu zage shi ba. Walaqad kana wato nasibiyan fazzan galidan yuhtaku fihi fi'il munkarati, ya kasance matsala ta mulki ta sa yana ƙin wasu waɗanda suke da alaƙa da gidan Annabi, shine nasibi. Sannan yuhattaku fi fi'il munkarati wa yaf'alu sayyi'ati, yana aikata abubuwa waɗanda ba daidai ba, kamar da shi al-Imam Zahabi ya faɗa. Sai ya ce walamma qutila al-Husayn khajala Yazid min fi'l bin Ziyad wa adhara ta'alluma. Lokacin da aka ce mai labari ya zo an kashe Husaini, ya nuna bai ji daɗi ma. Wa baka alaihi ahlud Dimashq, mutanen Dimashq sun yi kuka. Sai ya ce walam ya'mur Yazid bi qatl Husayn, tare da ya faɗi matsalolin shi, ce amma ba inda Hussein Yazid ya ce a je a kashe Hussein, wala bi sabi harimihi, ko inda aka suka rage a zo a mai da su bayi. Bal akramahum wa raddahum ila haramihi, ya karrama su, ya dawo da su Madina ko Madina cikin mutunci. Ibnu Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya, a cikin ahadasu sana 61 hijira, da ya kawo faslun fi maqtil Husayn alaihi bin Ali alaihi assalam, a shafi juz'i na 8, shafi na 255 da shafi na 260 da 36. Wannan wato ta haƙiƙin Dr. Abdullahi bin al-Muhsin at-Turki, Daru Hijira suka buga, littiba'ati wan nashri, bugu na farko wanda aka buga shekara ta 1418 hijira, 1418, wanda aka buga 1997. Ga nassin maganan al-Imam Ibn Kasir, ya ce was sahihu, abin da ya inganta, anna Yazid bin Muawiya lam ya'mur bi qatl Husayn, bai ba da umarni bai ce a ji a kashe shi, walakinahu amara bi kaffihi wa alla yumakkana min shaqqi asad ta'a. Ya ba da umarni duk yadda za a yi, waɗanda suka kira shi suka ce zo sun naɗa shi shugaba, a san yadda za a yi maganin matsalar nan. Walamma balagahu, lokacin da ya zo masa, qatluhu, labarin sa, talakka wa ta'allama lidhalika gayatal alami, ya nuna bai ji daɗi ba, duk abin da ke nuna raɗaɗi na mutuwar mutum ya nuna. Wa zahara al-buka'u fi darihi, kuka ya bayyana a gidansa. Wa akrama iyalil Husaini, ya karrama iyalan al-Imam Husaini, wa raddahum ila al-Madina bi ahsani hali. Wannan ina karanto muku maganan malamai ne. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Lisanul Mizan, a harful ya'i, tarjamati Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan, a juz'i na 8, shafi na 554 da shafi na 555, ta haƙiƙin Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda, Maktabatul Matbu'atul Islamiyya, Halab suka buga, bugu na ɗaya a shekara ta 1423 hijira, 2002. Ga nassin maganar Ibn Hajar al-Asqalani, yace ajma'a ahlun naqali, ma'abuta masu naƙalto magana da isnadi ingantacce sun yi ijma'i ala anna Yazid bin Muawiya, akan cewa Yazid dan Muawiya lam yasdur minhu amrun sarihun, babu inda ya fito ya faɗa ƙarara, bi qatl al-Husayn bin Ali, cewa aje a kashe al-Imam Husaini. Sai ce wa inna ma amara Ubaidullah bin Ziyad bi man'ihi min al-isti'la'i ala al-Iraqi. Mutanen da suka gaito suka ci yazo, da aka Nu'man bin Bashir gwamna ne, ba zai iya aikin ba, yana Kufa aka sa shi ya baro, aka naɗa shi gwamna. Kuma na faɗa muku na ce Ubaidullah bin Ziyad ɗin nan a jiya fa shine wanda yake cewa dan shi asiri na Ali ne. Shi kuma aka ba gwamna yau, aka ce maganin matsalar nan. Ku fahimci matsalar da ta faru, abinda ake cewa da ɗan gari akan ci gari. Mutanen nan su suka rubuta, malaman Husaini suka ce su ɗan shi'a shi ne yanzu.
Kuma da suka zo, wa'annan mutanen da su aka yi amfani suka juyo kai shi. Shine fa abin da ya faru a tarihi fa. To shine sai yake cewa wa inna ma amara Ubaidillah bin Ziyad bi man'ihi min al-isti'la'i ala al-Iraqi wa gayatu ƙarshen ma yu'khadhu ala Yazid. Abinda zaka ce Yazid yayi na laifi huwa tarkul qisasi min Ubaidillah bin wa adam mu'aqabatihi ba'da thubut al-qatl. Rashin yin qisasi da kuma ɗaukan mataki ya mai ukuba yana gwamna bayan abin da ya faru shine da bai yi ba. To in Allah zai kama shi akan wannan, zai kama shi. Wani wanda yake ƙasa da kai yayi abu, kana da ikon ka hukunta shi kuma ka ƙiwa ka ƙi hukunta shi. Ina fata an fahimci yadda matsalar ta faru. Kamar yadda yanzu kowa ya sani, in kana gwamna a jiha, wani ciyaman na local government, in aka ma abu, to dan ya burge gwamna, in ya tashi za ka yi mamakin irin matakin da zai ɗauka. Lala ana samu ko ba a samu? Eh, sai ciyaman ya tura inda ba zai sai sassare ka, gwamna bai ma san an yi ba. Lala ana yi ko ba yi? Ko ya san ana yin wannan? Eh, mu ɗinnan sono na sha kashe rigima. Eh, wani ya zo ya taɓa ni mun ba daidai ba, sai in ji labari wasu sun harzuka za su je su yi wani abu. Wallahi sai in na ji labari na tare sun ce kasi. Amma wallahi inda ban samu labari ba na tare su na ce kasi, wallahi ɓanna za su. Kuma kaga wanda bai da insafi, ni ban san sun yi ba, ba ni na sa su na ce su yi ba, amma ana iya zuwa ta je ta dawo a ce ai ni na sa su na ce su. Kuma su kawai tsabar ƙauna ce, suna ganin an taɓa ni, to wallahi ba za su haƙura ba sai sun rama. Ana yin haka ko ba a yi? Ana yi. So sannan in ka sake tafiya, Ibn al-Khaldun shine malami na biyar a Tarikh Ibn Khaldun, Diwan al-Mubtadi wal Khabar fi Tarikh al-Arab wal Barbari wa man asarahum min zawil sha'n al-akbar, a babi ko fasali na bi fi wilayati Yazid wa maqtal al-Husayn, a juz'i na 3, shafi na 28 da 29. Wannan Darul Fikr litiba'ati wan Nashr, Beirut suka buga, Lebanon, bugu na biyu wanda aka buga hijira 1808, wanda aka buga shi 19 wato 88. Ga maganar Ibn Khaldun, yace: amma qatl Husaini, amma kisan al-Imam Husaini, fa inna alladhi qatalahu huwa Ubaydullah bin Ziyad bi amrihi, da umarninsa, aw bi ijtihadihi, ko da shi nashi ijtihadin. Wa amma Yazidu, amma Yazidu yace falam ya amuru bi qatlihi sarihan. Kuma wannan ƙalubale ne, tunda muka ce ba wanda zai iya kawowa da isnadi ingantacce inda Yazid ya ce a je a kashe al-Imam Husaini. To kaga in gobe wani ya isa sai ya kawo da isnadi ingantaccen. Kamar yadda na ce, hadisan nan ta faru akwai raguwar sahabbai, babu wani sahabi da ya taɓa mentioning ɗin sunan Yazid ya ce shi ya kashe Sayyidina Husaini. In kuma akwai sahabin, a kawo, amma fa ya zama da sanadi ingantacce fa. Kakka je ka kwaso ka ce kawai an faɗa cikin littattafai. A'a, ai kowa san ahli sunna abu ko yana goyon bayan su ba sa karɓa sai yayi, sai ya inganta. Sai yake cewa bal hazina lidhalika huznan shadidan, ya ma yi bakin ciki, wata lakka fi maqtalihi wa azhara ta'alluma, ghayra annahu, sai dai shi Yazidu, ahmala al-uqubata fi haqq Ibn Ziyad, matakin da ya kamata ya ɗauka akan gwamnan bai ɗauka ba, li adami ma'rifatihi bi haqiqati mada tamarrudihi aw li siyasati mulki, saboda sanin haƙiƙatin yadda abubuwa suka zama wajen kangarewarsa shi gwamnan, ko dan saboda siyasa ta mulki. A juz'i na wato da kuma shafi Majmu'u Rasail al-Hafiz Ibn Hazm al-Andalusi, juz'i na 3, shafi na 215 da 216, ta haƙiƙun Dr. Isan Abbas, Daru Shuruq a Oman, Urdun suka buga, bugu na ɗaya wanda aka buga hijira 1411, wanda aka buga 1990. Wa amma ma sabata, sai ya ce wa ma sabata qattun bi tariqin sahihi, bai tabbata ba ta hanya ingantacciya, anna Yazid amara bi qatl al-Husaini, cewa wai Yazid ya ce a je a kashe Husaini, wala annahu arada zalika, bai ma yi nufin haka babal balagahu al-khabar, labari ya zo masa, fa asqata fi yadihi, sai ya faɗi ƙasa, Wa ta'allama lidhalika gayatal alam, ya nuna baƙin ciki, gayar baƙin ciki. Wa kariha ma jara min Ubaidillah bin Ziyad, ya kyamaci abin da ya faru na irin matakin da gwamnan ya ɗauka. Gaira sai dai annahu habahu wa taraka iqabahu limakanatihi fil imara, ya ƙyale shi, matakin da ya kamata ya ɗaukan mai bai ɗauka mafa. Baqat tilkal wizratu aiban fi siyasati, sai wannan ya zamanto matsala, yana cikin abin da ake sukan Yazidi da shi, cewa matsala ta faru wadda ya kamata ya ɗaukan mata mataki, amma ya ƙi ɗaukan.